Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Babu abin da aka fasa. Magrib tana yi aka saka ta ta sake wani wankan. Wannan karon babu kwalliyar da aka yi mata, sai atamfar da ta saka blue mai adon pink and white flowers. Sannan aka naɗa mata lafaya fara mai shara-shara da adon blue and pink flowers. Humaira da Murjanatu ne suka shirya ta tsaf, sannan suka kamo hannunta suka taho da ita ɗakin Inna, inda a nan iyaye suke. Mama, Inna, Hajiya Rabi, matar Kawu Isa. Sai kuma step sisters ɗin su Inna su biyu. Ta zauna a tsakiyarsu ta nannaɗe ƙafafunta suka fara yi mata nasiha. Idan waccan ta yi ta gama sai waccan ta ɗauka ita ma ta yi nata. Suka gama sannan suka yi doguwar addu'a suka shafa. Lokacin masu ɗaukar amarya suka zo. Yaya Ladi, Mama matar baban Sadauki, sai ƙannen Fafa mata su biyu. Suna zuwa aka fara nuna musu kayan garar da aka haɗa wa Diyam. Komai da komai na kayan abinci an siya, ga kuma kayan gara dangin su alkaki, nakiya, dubulan, gireba, cincin da sauransu. Komai a cikin manyan containers. Sai da aka nuna musu kayan suka gani suka saka albarka sannan aka zuba su a mota aka tafi da su gidan Alhaji Bukar. Diyam tana jin suka zauna suna ta barkwanci da su Mama. Sai ta ji daɗin yadda ta ji ana magana tsakanin Inna da Yaya Ladi. Sai da suka gama sannan aka sake feshe ta da turare, sannan maman su Murjanatu ta kama hannunta ta miƙe. A lokacin Subaya ta shigo, "Momi, Momi, wai Anty Asma'u ta ce tafiya za ki yi ki bar ni. Momi, ai tare za mu tafi ko?" Mama ta yi saurin ɗauke ta ta fita da ita daga ɗakin tana ta rusa kuka. Wannan shi ya kawo hawayen idon Diyam. Tun sanda za a kai kayanta gidan Sadauki ta fara haɗa na Subaya. Amma Inna ta ce, ba ki da hankali, in ma za ki tafi da ita ba yanzun ba, kuma ke da za ki koma karatu mene ne amfanin tafiya da ita? Ta fara kuka a hankali maman su Murjanatu tana tsokanar ta, ita kuma tsokanar ƙara mata jin kunya take yi. A haka suka fita tana jiyo kukan Subaya suka shiga mota ita da maman su Murjanatu da mama. Almustapha kuma yana driving suka tafi. Sannan sauran motocin ɗaukar amarya suka biyo bayansu. Duk da fuskarta tana rufe amma tana gane inda suke har suka je. A lokacin ta daina jin kukan Subaya suka fito aka saka ta ta yi bismillah ta kuma shiga gate ɗin gidan da ƙafar dama. Sannan ta sake maimaitawa sanda za ta shiga cikin gidan. Tana shiga ƙamshi ya kawo wa hancinta ziyara, ƙamshi mai daɗi irin ƙamshin Maiduguri. Sama suka hau da ita suka kai ta har cikin bedroom ɗin da yake nata suka zaunar da ita. Suka sake yi mata nasiha sannan suka tafi. Sanda mama za ta tafi ta ce, "Diyam, yau ba za ki riƙe hannuna ki ce kar in tafi in bar ki ba?" Sai Diyam ta samu kanta da yin murmushi tare kuma da jin kunya. Humaira ce ta fara zuwa ta yi mata sallama saboda a daren za ta fi flight zuwa Abuja. Daga nan mutane kuma suka fara watsewa, a hankali gidan ya fara yin shiru. Su Murjanatu, Rumaisa da Asma'u ne ƙarshen tafiya. Sai da suka gyara mata duk inda aka ɓata suka ƙara tabbatarwa ko'ina na gidan yana ƙamshi. Sannan suka yi mata sallama. Murjanatu ta ce, "Wato ko ɗan tayin nan ba za ki yi mana ba ko? Irin ki ɗan ce ku zauna ku kwana mana tunda dare ya yi." Diyam ta matsa mata guri ta ce, "Bismillah, zo ki kwanta a kusa da ni." Rumaisa ta ce, "Har na tausaya miki Murjanatu. Zo ki kwanta a kusa da ni." Rumaisa ta ce, "Har na tausaya miki Murjanatu. Ni dai kun ga tafiyata, maigidana yana waje yana jira na tun ɗazu." Adama ta ce, "Kun san wani abu? Yaya Aliyu fa yana cikin gidan nan duk wannan abin da ake yi. Na je part ɗinsa na ji ƙofa a rufe, kuma an bar key a jiki ta ciki." Murjanatu ta miƙe da sauri ta ɗauki handbag ɗinta. "Allah ya ba mu alkhairi," duk suka yi mata dariya. Ta fiye tsoron Sadauki sannan suka fita gabaki ɗayansu a tare. Tun da Diyam ta ji cewa Sadauki yana cikin gidan sai ta ji duk jikinta ya mutu. Wayarta har zamewa take yi daga hannunta tana faɗuwa ƙasa.
Ta miƙe daga kan gadon tana ƙarewa ɗakin kallo, sannan ta kalli kanta a madubi, kawai sai ta ga ta yi wani irin kyau. Har ƙyalli fatar da take yi, duk kuwa da cewa babu ko ɗigon kwalliya a fuskarta. Ta gyara zaman lafayarta sannan ta buɗe ƙofar balcony ɗin da yake cikin bedroom ɗinta. Ta fita tana kallon yadda sama ta yi ɗas, sannan taurari suka cika ta. Sai ta yi murmushi tana jin wani irin farin ciki a zuciyarta. Sannan ta koma cikin ɗakin ta murɗe ƙofa. Fita waje ta yi ta leƙa empty corridor, sannan ta fita da sanda kamar mara gaskiya. Ta buɗe ɗakin da yake opposite nata. Ta ga shi ma irin nata ne, sai girma da wancan ɗakin ya fi wannan, sai kuma bambancin colours. Shirun da gidan ya yi ne ya sa ta jiyo kamar motsin takun mutum yana tahowa inda take. Sai ta yi sauri ta ƙarasa shiga cikin ɗakinta, ta haye can ƙarshen gado ta rufe fuskarta da lafayar jikinta. Ta ji an buɗe ƙofar corridor an shigo, sannan heavy footsteps suka taho zuwa ɗakin da take, yayin da bugun zuciyarta ya ƙaru. Ta ji shigowarsa sannan ta ji ƙamshinsa. Ya ɗan jima a tsaye yana kallon ta sannan ya ƙarasa shigowa ya hau kan gadon. Ya zauna a kan ƙafafuwansa a gabanta, yana kallon fuskarta cikin shara-sharan lafayarta, sannan murya can ƙasa ya ce, "Sadiyam." Ta sake hannayenta da sauri ta ƙara rufe fuskarta tana murmushi. Sai ya saka nasa hannayen a saman nata yana shafawa ya ce, "Hannayenki suna da kyau. Ƙunshin ya yi musu kyau sosai." Ta yi sauri ta juya tana kallon side, sai ya yi dariya ya ce, "Yanzu ni fuskar matar tawa ba za a bar ni in gani ba?" Ta ce, "Sai ka biya tukunna." Ya yi murmushi ya jawo rose flowers da ya shigo da ita a soke a bayan wandonsa. A jikin wrapping ɗin an rubuta "Loving you is all I ever know." Ya miƙa mata ta karɓa da hannun dama, sai kuma ta miƙo masa hannun hagu tana murmushi. Sai ya tuna lokacin da suna yara, in ya bata sweet a hannu ɗaya, sai ta miƙo masa ɗaya hannun shi ma ya bata. Sai ya saka hannu a aljihu ya ɗauko chocolate ɗin Two Wings ya saka mata a hannu. Ya ce, "Shi kenan na biya?" Bata ce komai ba sai ya saka hannu biyu ya buɗe fuskarta. Ya sauke lafayar har kafaɗunta. Ta ɗago kai a hankali suka haɗa ido, ya yi mata murmushi mai kyau. Sai ta kuma sunkuyar da idonta ƙasa ita ma tana murmushi. Ta fara buɗe chocolate ɗin da ya bata, amma maimakon ta kai bakinta sai ta kai nasa bakin. Ya riƙe hannunta a cikin nasa ya juyar da shi zuwa bakinta ta fara gutsura. Sannan ya juyo da hannun zuwa nasa bakin shi ma ya gutsura. Sai da suka gama cin chocolate ɗinsu sannan ya ja ta suka miƙe a tare ya ce, "Tashi mu yi sallah." Ɗakin da aka kai ta suka koma, shi ya fara shiga toilet ya yi alwala sannan ita ma ta shiga. Sai ya ja musu jam'i gurin da aka tanada a ɗakinta musamman don sallah. Suka yi sallar isha'i tunda duk su biyun ba su yi ba, sannan suka koma suka yi sallah raka'a biyu ta godiya ga Ubangiji a bisa cikar burinsu, sannan ya juyo yana kallon ta. Suka fara jero addu'o'i. Farko sun fara gabatar da godiya ga Allah, sannan suka yi salati ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma suka yi addu'a ga mahaifansu da suka riga mu gidan gaskiya, Baffa da Umma. Suka roƙa musu gafara da rahamar Ubangiji. Sannan kuma suka yi addu'a ga mahaifinsu da suke raye tare da fatan tsawon rai a cikin kyakkyawar rayuwa. Sai kuma suka yi wa kansu addu'a, suka roƙi tabbatar alkhairin da ke cikin aurensu. Sannan suka roƙi tsari daga sharrin da ke cikinsa. Suka yi addu'a ga 'ya'yansu Twins da suka rasu da fatan su zamo masu ceton mahaifansu. Suka yi addu'ar rayuwa mai kyau ga Subaya, sannan suka yi doguwar addu'a kan neman zuri'a ta gari mai albarka a tsakaninsu. In Sadauki ya ɗauko addu'a, Diyam tana amsa masa da amin, in ya gaji sai ita kuma ta karɓa ta ci gaba, shi kuma yana amsa mata. A haka har suka kammala suka shafa. Kanta yana ƙasa tana kallon hannunta, amma ta san ita yake kallo, duk da ba ta kallon sa. Sai ta murguɗa masa baki ya ce, "Ni ko?" Ta ɗaga gira, ya miƙe tsaye yana cewa, "Za ki yi bayani ne yarinya." Sai ya zauna a kan gado sannan kuma ya tafi da baya ya kwanta rigingine, ya lumshe idonsa. Tana zaune still a inda ya bar ta tana kallon sa, ya jima a haka. Sannan ya juyo inda take ya buɗe idonsa a cikin nata ya ce, "Na gama komai ko?" Ta miƙe tsaye ta ce, "Sauran ka kaza." Ya yi kamar zai yi kuka, "Please ni kam a yafe min kazar nan mana. Kin ga na gaji fa, ga kuma dare ya yi." Ta maƙale kafaɗa tana kallon sa. Ya miƙe zaune sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Shi kenan. In na fita waje aka sace ni kar ki yi kuka." Ya juya ya fita ya bar ta ita kaɗai. Kayan jikinta ta cire ta shiga toilet ta yi refreshing, sannan ta fito ta zauna tana shafa mai mai sassanyen ƙamshi a duk ilahirin jikinta.
Tana yi tana kallon ƙofa a tsorace har ta gama ta saka underwears ɗinta. Ta kuma saka riga da dogon wando na barci. Rigar a sake take sosai amma ta tsaya ne a saman cibiya. Wandon kuma dogo ne har ƙasa, sai dai ya kama saman sosai, ya kuma buɗe sosai daga ƙasa. Sannan ta hau kan gado ta ɗauko wayarta tana duba pictures. A lokacin ne saƙon Sadauki ya shigo wayarta. "Ina buƙatar rawarki da kuma kazar amarci. Ki same ni a garden, please." Ta rufe idonta ta buɗe tana jin kamar za ta yi kuka, sai kuma ta miƙe. Ta ɗauki hijab ta saka masa turare ta saka, sannan ta fita a natse. Ta sauka ƙasa ta cikin corridor da ya raba falonsa na ƙasa da nata, inda a nan ne stairs ɗin hawa sama suke, kuma a nan ne front door da back door na gidan suke. Ta murɗe back door ɗin ta fita doguwar baranda, sannan ta sauka daga kan steps guda uku ta shiga garden. A tsaye ta hango shi ya canza dogayen kayan jikinsa zuwa shirt da wando. Ya yi shimfiɗa ƙaramin carpet a kan grass carpet ɗin gurin. Ya zuba throw pillows a kan carpet ɗin, sannan ya zagaye shimfiɗar da candles masu ƙyalƙyali. A gefe kuma ga food warmers guda biyu da fruit da aka yi arranging ɗinsu a shape ɗin heart. Ya taho ya tarye ta yana murmushi, ya jawo ta zuwa jikinsa ya rungume ta ta baya. Yana saka fuskarsa a ramin wuyanta ya ce, "Ga kaza an siyo, sai me kuma?" Ta juyo tana kallon sa ta ce, "Saura rawata." Ya ce, sai ya zare hijab ɗin jikinta ya ajiye a gefe ya juyo yana kallon ta. Lokacin da ya ɗauke numfashi saboda abin da ya gani. Ya sani cewa tana da good figure amma bai san cewa ya kai haka ba. Ya jima tsaye yana jin tamkar ya samu paralyze, ita kuma tana ta sussunne kai. Sai ya saka hannunsa na dama a waist ɗinta ya jawo ta sosai. Ta lumshe idonta tana jin ta kamar tana yawo a cikin iska. Lokaci ɗaya ya tsaya ya saka hannayensa biyu ya ɗago fuskarta suna kallon juna na ɗan wasu lokaci, sannan ya sunkuya a hankali. Wani irin feeling ne ya farkar da Diyam daga bacci. Tana jin tamkar jikinta ne a kwance a kan gadon, amma ruhinta yana tare da wani. Ta buɗe idonta a hankali tana kallon bedside lamp ɗin da take ajiye a gefen gadon. Feelings tana jin ta wani iri tamkar ita kaɗai ta rage a duniyar. Sai kuma ta yi murmushi tana lumshe ido yayin da ta yi tunanin abin da ya sa take jin wannan abin. Shi ne saboda babu hannayen Sadauki a tare da ita. Sai ta miƙe zaune da sauri tana kallon tafkeken bedroom ɗin da ya ninka nata a girma. Sai kuma ta yi sauri ta ja shirt ta rufe jikinta saboda tunawa da ta yi babu komai a jikin nata. Ta kama rarraba ido kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya, sannan ta jiyo motsin ruwa daga toilet. Sai ta koma da baya ta faɗa kan gadon tana ‘yar ƙaramar dariya ita kaɗai kamar sabuwar shiga a gidan taɓaɓɓu. Yana tayar da sallah ta miƙe ta nannaɗe jikinta da bedsheet sannan ta fita. Da sauri ta tafi ɗakinta. Toilet ta zarce ta yi wanka a gaggauce sannan ta fito ta saka doguwar riga da hijab ta yi sallah. Tana son ta koma bacci amma kuma yunwa take ji sosai. Dan jin cikinta take yi kamar an yi mata yasa. Ta duba agogo ta ga ƙarfe 7. A lokacin kira ya shigo wayarta daga Murjanatu. Ta ɗauka da sallama, Murjanatu ta ce, "Amarya, wannan saurin ɗaukar waya haka kamar wadda ta kwana ba ta yi bacci ba." Sai kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Diyam ta yi rolling eyes ɗinta ta ce, "Kina da abin cewa ne ko kuma kira na kika yi saboda credit ya yi miki yawa?" Murjanatu ta daina dariya ta ce, "Mama ce ta ce in kira ki in tuna miki cewa ƙarfe 10 jirginmu zai tashi. Ki shirya za mu biyo mu ɗauke ki." Diyam ta dafe kanta shaf, ta manta akwai Mother's event da maman su Murjanatu ta shirya musu yau a Maiduguri. Lallai Sadauki ba ƙaramin formatting ƙwaƙwalwarta ya yi ba. Murjanatu ta ce, "Kin manta ko?" Diyam ta yi saurin cewa, "No, no, no, ban manta ba. Ba ki ji har na tashi na fara shiryawa ba?" Ta cire rigar da ta yi sallah da ita ta mayar da wata doguwar riga wadda ba ta ƙarasa har ƙasa ba, amma ta kama ta tsam-tsam. Yadin rigar mai layi-layi ne na kalolin black, dark ash, light ash da white. Wuyan rigar ya buɗe sosai har Diyam ta yi tunani ya zama too revealing. Wannan ya sa maimakon ta ɗaura ɗankwalin sai ta naɗe shi a wuyanta. Ta buɗe ƙofa ta fito daga ɗakinta a daidai lokacin da ta ji ƙara kamar ta faɗuwar wani abu. Kamar sai kuma ta ji kamar ana tari. Ta ɗan ƙara sauri zuwa inda take jiyo sound ɗin, sai ta ga daga mini kitchen ɗinsu ne da yake a sama. Ta tsaya a bakin ƙofa ta leƙa ciki, abin da ta gani shi ya saka ta rufe bakinta.
Tana hana dariya fitowa. Sadauki ne daga shi sai singlet da shirt. Kusan duk cabinet ɗin kicin ɗin a buɗe suke. Ga ƙasan tiles kaca-kaca da eggshells da kuma ɓawon dankali. Ga mai cikin kasko a kan wuta, shi kuma yana tsaye ya ba da gap sosai tsakaninsa da kaskon. Yana ta leƙa cikin man, sai kuma ta ga ya ɗauko wasu bowls guda biyu, ɗaya ruwan ƙwai ne a ciki kusan rabin crate, ɗayan kuma ɗanyen dankali ne guda-gudansa. Sai ta ga ya ɗauko dankali guda ɗaya ya saka a cikin ruwan ƙwan, sannan ya ɗauka da spatula ya jefa a cikin man da ya riga ya yi overheating. Dariyar da take riƙewa ce ta ƙwace mata lokacin da ya yi wani tsalle zuwa ƙarshen kicin ɗin. Dariyarta ce ta juyo da hankalinsa gurinta, ya yi kamar zai yarda bowl ɗin ƙwan da take hannunsa, amma sai ya saurin ajiyewa. Ya taho gurinta yana kallonta tun daga ƙasa har zuwa sama. Ta rufe fuskarta cikin jin kunya sannan ta juya masa baya. Yana zuwa inda take sai ya jawo ta ya haɗa bayanta da jikinsa. "Good morning, Sadiya." Bata amsa ba sai ya ce, "Wai kunyar ce har yanzu? Ai ina tunanin na cire ta tun jiya, ashe da akwai sauranta. Ki gaya wa kunyar nan ko ta rabu da ke ko kuma in yi maganinta." Ta ƙara narkewa a jikinsa tana lumshe idonta. Ya kai baki daidai kunnenta ya ce, "Na ɗauka kunyar da ta tafi lokacin da na ji kina cewa Sadauki." Ya faɗa yana kwaikwayon muryarta. Ta yi saurin ƙoƙarin janye jikinta daga nasa tana bubbuga ƙafa. Ta ce, "La, ni wallahi ban faɗi haka ba." Yana dariya ya ce, "Na yi recording fa, in ba ki yarda ba mu koma ɗakina in kunna miki ki ji." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba na son ji, ni ban faɗa ba." Ya ce, "Shi kenan, yanzu farin ciki na guda ɗaya a rayuwa shine a kowane dare na sauran rayuwata ya ci gaba da kasancewa tare da ke. Ya ci gaba kuma da kasancewa kamar yadda muka kasance jiya." Ta juyo tana fuskantarsa ta ce, "Lallai ma, to yau ma ba a nan zan kwana ba." Ya ɓata rai ya ce, "Ban gane ba." Ta saka hannu tana gyara masa hannun rigarsa ta ce, "Biki zan je." Ya sake ɓata rai, "Biki kuma? Bikin wa?" Tana murmushin fahimtar ba ita kaɗai ta manta ba ta ce, "Bikinmu ni da kai. Ka manta yau za a yi event a Maiduguri? Mama har ta saka a kira ni a tuna min ƙarfe 10 jirginmu zai tashi, kuma na san ba zan dawo yau ba. Maybe sai jibi." Ta faɗa da yanayin tsokana. Ya kife kansa a kafaɗarta ya ce, "Bari in je in haɗa kayana ni ma." Ta ture shi ta ce, "Ba fa a gayyace ka ba." Ya ce, "Duk wanda ya gayyaci matata to kuwa tabbas ya gayyace ni." Ta kalli kaskon da yake kan wuta ta ce, "Me kake dafa mana ne?" Ya kalli kaskon shi ma, har ya manta ma da cewa girki yake, sai ya ce, "Dankali da ƙwai." Ta yi murmushi kawai, sai ya ɗan ja da baya yana ƙara kallon shigar jikinta. Ya ɗaga gira ya ce, "In dai za ki ci gaba da kasancewa da irin wannan dress ɗin, zai ci gaba da ƙara min ƙaimi." Ta ɗan ji kunya ta sunne kai. Sai shi kuma ya ɗaga ta cak ya ɗora a kan worktop. Ya karɓi ɗankwalin a hannunsa ta naɗa masa shi a nasa wuyan tana dariya. Ya ce, "Ki zauna a nan, bari in yi girka mana." Sai ya koma ya leƙa cikin man, sai ya juyo yana kallon ta fuskarsa abin tausayi ya ce, "Ya ƙone." Ta yi dariya, shi kuma ya harare ta ya ɗauko dankalin da ya zama kamar gawayi ya jefa a waste basket, ya dawo gurinta ya zagaye ta da hannayensa. Yana cewa, "Ban iya girki ba." Ta ce, "Ka iya mana. Bari in gaya maka za ka yi. Ka iya mana, bari in gaya maka yadda za ka yi. Shi wannan dankalin da farko sai ka fara dafa shi da gishiri, sai ka yayyanka shi a kwance ya yi shape ɗin circle. Shi kuma ƙwan sai ka zuba masa attarugu da albasa da spices. Sai ka juya dankalin a cikin ƙwan. Ka juya su sosai sannan ka ɗaura frying pan a kan wuta. Ka zuba mai kaɗan sannan ka juya dankalin da ƙwan. Ka soya su a tare kuma wutar ka ɗan rage ta. Idan ɓangare ɗaya ya yi sai ka juya ɗayan side ɗin shi ma ya yi, shi kenan." Sai ta sauko ta je ta kashe wutar da har yanzu man yake kanta yana ƙonewa. Ta ce, "Yanzun bara in haɗa mana. In ka ga yadda na yi ka ga wata rana kai ma sai ka yi mana." Sai ya sake ɗaukar ta ya mayar da ita kan worktop ya ce, "Ki zauna a nan ni zan yi mana, ai na gane." Har ya koma gaban cooker ɗin sai kuma ya dawo gurinta yana langwaɓe kai ya ce, "Ƙarfina ya ƙare." Ta turo baki tana magana ƙasa-ƙasa ya ce, "Me kike cewa?" Ta ce, "Bayan yunwa nake ji tun jiya ban ci komai ba, kuma kazar ma baka bar ni na ci ba." Ya ce, "To ba na ce zan biya ki ba? Please." Ya fara koma mata Sadaukin jiya, ta yi ƙoƙarin ture shi. Kicin ne fa.
Ya ce, kicin ɗin waye, gidan waye, matar waye? Ta sake maƙale kafaɗa sai ya ce, okay. Ya faɗa yana dawo da fuskarsa kusa da tata. Ya lumshe ido sai ta yi sauri ta juya fuskarta ɗaya ɓangaren. Ya buɗe idonsa ya ɓata rai, ita kuma tana dariya ya ce, gaskiya ban yarda ba, ni ba na son wannan. Ta miƙo hannunta ta ce, ba ni kayana to tunda ba ka so. Ya yi murmushin mugunta ya ce, to zan yi maneji, sannan ya ɗaura lips ɗinsa a kan nata. Na ga waɗannan ba yunwar suke ji da gaske ba, kuma na fahimci ba su da niyyar zuwa Maiduguri. Gwara in tafi kar jirgi ya tafi ya bar ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.